Laifin Waye? Littafi na 26. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabin rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Laifin Waye littafi na a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda hankalin Suleiman ya mugun tashi, bai san ma me Zaitun ma za ta gaya musu ba. Ya tsaya a bakin ƙofa ya zuba wa Zaitun idanuwa yana addu'a akan ta kalle shi. Tana juyawa kuwa suka haɗa idanuwa, yayi fuskan tausayi ya girgiza mata kai, ta zabga mishi wani uban harara. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata bayan ɗaukan wani lokaci mai tsawo da muka yi ba mu dawo wannan labarin ba. Ina mai amfani da wannan dama in sake baku haƙuri a karo na babu adadi. Yanzu za mu ci gaba tunda littafin Mugun Nufi ya ƙare. Tambayoyi suka yi mata, nan ta kwashe duk abin da ta sani ta gaya musu. Ransu ya ɓaci sosai, sai ƙofa daɗi ke yi akai-akai. Ya ce maza wuce makaranta karki makara. Tunda masu ka dawo, Hajiya da Suleiman suka sha jinin jikinsu da irin kallon da suke musu, babu shiri ma suka bar cikin wurin cikin jin kunya. Ummi ta rasa me ke mata daɗi. An gama binciken Jamil, an yi sa'a babu abin da ya same shi, an ba shi magunguna, bayan kwana 2 aka sallame shi. Tun suna asibiti ta yi ta kiran Abba, sai ta jima sai da mata sa yake ɗagawa. In ta tambaye shi jikin Radina sai ya ce Ummi ko ma kin sani ma bai da wani amfani, don illan dai an riga da an gama yi mata, don haka ma ba sai ma kin zo ba, ki kwantar ma da hankalinki, bata mutu ba, da sauran numfashinta tukunna. Ranta yakan ɓaci ta zazzage shi, amma duk da haka ma baya yarda ya yi mata kwatankwacin abun ko kuma ya kwatanta mata asibiti. Haka suka yi zaman asibiti, kallon banza kala-kala Hajiya da Suleiman suna sha har ma aka sallame ta. Sai dai kan ma Suleiman ya faki idanuwansu ya ɗauke ta suka dawo gida mazan. Sai da ma ya faki idanuwansu ya sato ta, ko kuma in ce ya ɗauke ta suka dawo gida. A lokacin mazan suna masallacin. Ranan kuma Zaitun bata zo ba, Momi ta je siya musu abinci. Suna dawowa suka gabata nan ya Abba ya tambayi likita, shine yake gaya mishi. Kofa daɗi ya ce ba matsala, babu matsala, za mu haɗu da su. Suna barin asibiti ya kira waya, bayan ma an ɗaga ya ce so nake ma ka samo min manyan 'yan SAS masu shegen ƙarfi guda biyu, akwai aikin da za su min gobe. Oke oke, ya faɗa bayan ya gama sauraron abun ma da aka ce a ɗaya ɓangaren ya kashe wayar. Radina bin su kawai take duk kwanaki 4 da ta yi a asibiti bata buɗe baki ba, bare ma ta yi magana da wani, sai dai bin su kawai da idanuwa da take yi. Yaran ma da suka dawo daga makaranta suka same ta ma sai murna suka haura gadon Suleiman da ke zaune kusa da ita, sai lailaya ta yake kamar ma kwai, kamar ma zai mata numfashi. Ya hau musu faɗa akan ma su yi hankali, suka rungume ta suna ta murna. Amir ya ce Momi, ina ƙanninmu da kika je kawo mana? Ta hau shafa kansu tana hawaye, har yanzu ma bata buɗe baki ba bare ta amsa musu. Ganin tana kuka su ma suka fara kuka, ta rungumo su su duka a jikinta. Suleiman bai san lokacin da shi ma ya fara kukan ba, ya haɗe su duka ya rungumo yana cewa I am sorry, I am sorry, ku yafe min. Hajiya ta shigo ɗauke da flask ɗin da ta yi gwate, saboda har a lokacin bata fara cin abinci mai ƙarfi ba. Ganin yanayin da suke ciki ta ce haba kai kuma ya zaka biye musu ku yi ta kuka kamar ma gidan makoki? Suleiman ya ce Umma ai gidan makoki ne, ko kin ma manta ne? Na ji dai, amma ya isa haka, barta ta ci abinci. Hajiya ta zuba gwate a plate ta fara bata a baki da kanta, abun mamaki. Radina bata da sai, ita ba za ta iya cewa yes ko no ba, duk abin da aka ce ta yi, yi take yi. Sanda ma ta sha da yawa kafin nan ta buɗe baki, gaba ɗaya lallaɓa ta suke yi. Suleiman ba shi da burin da ya wuce ma ta yi masa ko da ma takin magana ne, amma ta ƙi. Washe gari Dadi da Momi suka dira a gate ɗin gidan. Radina Zaitun ce a gaban mota, sai motan 'yan SAS a bayansu. Mai gadi bai hana su shiga ba don maganin su da Zaitun. Kaman haɗin baki kafin ya rufe gate motan ya Abba ya kutsa kansa cikin. Ummi ce da 'yan biyunta a baya, sai Abbi a gaba. Kusan a tare suka yi fakin duk suka fito. Ina wuni, Hajiya Ummi ta ce da Momi. Momi ta yi wa Ummi wani kallon da ya sa ma ta sha jinin jikinta. Daga nan ma bata sake kallon inda take ba. Suka gaisa da Abbi a tsaitsaye, gaba ɗaya suka kutsa kansu cikin falon Radina. Assalamu alaikum, kuna ina? Zaitun ta faɗa tana ƙoƙarin cusa kanta cikin ɗakin. Hajiya na zaune ta zuba wa Radina idanu a cikin tausayawa. Sannunki, Zaitun ta faɗa cikin izza da jin kai. Hajiya ta bi ta da kallon mamaki ta kasa cewa komai. Akwatunan saman wardrobe ta fara janyowa tana ajiyewa a ƙasa kafin nan ta buɗe durowa ta fara ciro kayan ciki tana laftawa a cikin akwatin. Sai da ta cika ta ja zip kafin nan ta mayar da shi bakin ƙofa.
Radina sai binta da kallo take yi. Hajiya da abun ya ishe ta ta miƙe tsaye ta ce, "Ke, wani irin iskanci da rainin wayo ne haka? Zaki shigo gidan mutane kina abun da kika ga dama, sai ma ka ce gida na gado, sai ka ce ma an gado gidan." Zaitun da ke ƙoƙarin gyara ɗamararta da gyale tun shigowanta ta kalli Hajiya sama da ƙasa, ta ci gaba da abin da take yi ba tare da ta amsa mata maganar da take mata ba. "Kana ina?" ta tambaya daga ciki da ɗaga murya. Suleiman ta kuma kwala mishi kira. Jin bai amsa mata ba ya sa mata miƙe don dubo shi a ɗakin shi. Kusan a tare suka fito, ganin mutane a tsaitsaye ya sa ma suka ja suka tsaya suna da mamaki da tsoro. Tun ba Suleiman ma da ya ji wani shock ya tsirga daga kan shi zuwa yatsun kafan shi ba. Maganan da Abba ya a asibiti ne ya dawo mishi, take ji tsayuwa na ƙoƙarin gagaran shi, don haka ma ya durƙusa a ƙasa, hannayen shi duka biyu ya zuba su a ƙasa. Abun da ya so, abun ma ya so ya bawa ya Abba dariya, ya gintse dariya tare da kuma ɗaure fuska. Cikin rawan baki Suleiman ya ce, "Sannunku da zuwa." Hajiya ta gama rudewa ta ƙaƙaro murmushin dole ta ce, "Bismillah, ku zauna," tana nuna musu kujera. Momi ta yatsi na fuska ta ce, "Kin ga alaman mun zo ma zama ne a gidan nan? Na ce kin ga alama mun zo za mu zauna? Shiga ki fito min da ita," Daɗi ya ce da Momi. Ta ratsa Hajiya da Suleiman ta shige ɗakin da ta ga Zaitun ta shiga. Radina na zaune har yanzu ko motsa ma ba ta yi. Ummi ce ta shigo ɗakin ita ma don ganin ai ita ce ma mai ya, ita ce ya fi dacewa ma ta shiga ta fito da ‘yarta. Momi ta shafa fuskanta ta ce, "My daughter, I am here to get you. Kar ki damu, daga yanzu komai ya zama tarihi a rayuwarki." Ta sake mata murmushi. Ummi ta kamo hannuwanta ta ce, "Taso mu tafi gida. Na yafe miki duk abin da kika min." Radina ta fisge hannuwanta kamar ma wacce ma ta taɓa wuta. Hakan ba ƙaramin ciwo yayi wa Ummi ba. Kar dai fushi Radina ke yi da ita. Ta tambayi kanta, sai kuma ma ta yi tunanin kila ma zafin ciwo ne, tunda dai an ce har yanzu tana cikin shock. Ta kuma kamo hannuwanta a karo na biyu. Wannan karan bata ƙwace ba, sai zuba mata ido da ta yi ta ko kiftawa ma ba ta yi, kamar ma mai ƙoƙarin tuno wace ce wannan. Zaitun ta kwashe kayan drawers tas ta cicciko a cikin akwatunan da suka fi saiti huɗu da ke a jere akan wardrobe. Ta fara jan babba guda ɗaya zuwa waje. Ganin Suleiman a zaune kamar ma mai neman gafara yasa ta matsa ta gefe tare ba tare da ta taɓa shi ba, duk da ma yana kan hanya. Husaina ta karɓe ta ta ƙarasa fitarwa waje, ta dinga ajiyewa a waje. Kafin nan ta dawo, Hassana ma ta bi Zaitun ciki ta fara fito da akwatuna. Don haka Zaitun ta bari suka ƙarasa wannan, duk ma ba wacce ta amsa gaisuwanta cikin 'yan matan. Suleiman ya bi su da kallon mamaki da tsoro, ganin ma da gaske fita ake da kaya. Ya kama hannuwan Husaina ya ce, "Ina kuke kai kayan nan?" Bata kula shi ba, ta ci gaba da ja. Ya miƙe yana binta har bakin ƙofa, sai dai kan babu shiri ya dakata don ganin wasu baƙaƙen gardawa da suka tsaya a bakin ƙofa riƙe da bindiga, sai muzurai suke. Sanye suke da baƙaƙen kaya da baƙin hula. Babu shiri ya dawo ɗakin ya ce, "Umma, ki tambaye su me suke nufi da suke fita da kaya ba izini na." Hajiya ta ce, "Bari mu ga ikon Allah." Ta kuma gyara tsayuwa. Ɗakin sa Amir Zaitun ta wuce, nan ma ta tattara kayan su tas ta fara fito da shi, har ma ta fito da duka ta ja tsaya. Tana jijjiga jiki tare ma da jifan Hajiya da Suleiman da wani irin kallo. "Me na gaya muku?" Momi da Umma suka kamo hannuwan Radina suka fito da ita. Nan Suleiman ya riko ta ya ce, "Ba wanda ya isa fita mishi da mata." Ya ƙara da cewa, "Ban fa gane akan me ma za ku shigo mun gida ba, babu izini na, ku fara iko da iyalina. Ba wanda ya isa ya fita min da mata as far as tana matsayin matata." Ya Abba da ya ji zafin a cikin zuciyar shi yana ta tafarfasa, don a tunanin shi rainin hankali ne tsantsa Suleiman ke son nuna musu don su ɗauka yana santa. Ya ɓamɓare hannuwan Suleiman ya wurgi da shi, kafin nan ya nuna shi da yatsa ya ce, "Kar ka ce za ka nuna mana zafin kai don mun dame ka mun shanye. Sai yau kasancewa ita ɗin matarka ce, kana da sauran mutunci a fuska na, kar ka bari in saka kafa in take sauran mutuncin da kake da shi." Yanda yake magana kaɗai ya isa ya tsorata Suleiman, gashi ya Abba irin ƙosassun nan ne masu ji da ƙarfi, don haka ma bai kuma ƙoƙarin taɓa ta ba. Ya tsaya gefe yana wuci tare da ƙananan maganganu. Dukansu suka fice tsakiyar gidan. Nan wani sabo ya bullo, don Momi ma tana ƙoƙarin kai Radina motansu, yayin da Ummi ma ke ƙoƙarin kai ta motan Abba. Momi ta ce, "Motan mu za ta shiga, don daga nan ma ƙasar gaba ɗaya ma za ta bari, ba za ku sake ganin ta a ƙasan ba, bare ma ku yi mata ma wulaƙanci da kuka ga dama. Yanzu wannan wulaƙancin ya ƙare, wanda kuka mata a baya ya wuce." Ummi ta ce, "A'a Hajiya, kar mu yi haka da ke. Ki bar min ya, ina son ta, gida za mu tafi da ita. Na gode da Da karanta da kika min, amma ƙafata ƙafar 'yata. Mummy ta kalle ta da kyau ta ce, yanzu baki ji kunya ba saboda Allah, har kina da bakin cewa kina son 'yarki, kina son ta, kika dinga wulaƙanta ta, yaranki na wulaƙanta ta, sannan kika bar ta a wannan bakin gidan suka gama wulaƙanta mata rayuwa. Wallahi ƙarya kike kice kina son ta rana tsaka bayan duk abubuwan da kuka yi mata, ba zai yiwu ba. Ummi ta harzuka ta ce, kin taɓa jin inda uwa ta ce ba ta son 'yarta? Kaza tana taka 'ya'yanta ne ba wai don ba ta so ba, don haka ma ina son abuna kuma ma a shirye nake da irin gume ta. Mummy ta yi tsaki ta janye Radina ta ce, zance kike so, ba zan baki ita ba. In kina da yanda zaki da ni, bismillah, ki kai ni ƙara zuwa bangon duniya, a shirye nake in yi shari'a da ke. Kama ta yayi, ke bara ma ke ji, kamata ya in kai ki human right don kin cutar da Radina, kuma wallahi da saninki kin ba da dama an cutar da ita. Na san dalilin mutuwan 'ya'yanta. In har ma kin shirya shari'a da ni, to bismillah, zan ɗaure ki har ma ƙarshen rayuwar shi. Zan ɗaure ɗanki har ƙarshen rayuwar shi. Jin hakan jikin Momi yayi sanyi, ta hau muzurai, ta rasa ma me ya kamata ma ta yi. Dadi ya ce, me kuke yi ne wai haka? Ko ma menene ma ba za ku bari ma mu bar nan ba kafin ma ku yi abun ku na mata da ba a raba ku da tashin tashina? Maza ku shiga mota zuwa gidansu Abba, mu zauna mu yi magana kafin a yanke hukuncin abun da ya kamata a yi. Ba haka Momi ta so ba, sai dai kan ma ba yadda ta iya tunda mijinta ya yi magana. Ta ja Radina ta ce da sake ta mu shiga mota, can dai an ce gidan naku ma za mu tafi yanzu. Ummi ta ja ta ta ce, a'a, motan mu za ta shiga. Sanda ma Daɗi ya tsawatar musu kafin nan Momin ta sake ta suka shiga motan su. Ummi sai dai kan ummin ma motan ta ta shiga, suka sanya ta tsakiya, ta bar motan ya Abba. An riga an jejjere akwatuna duka a motoci guda uku, har da ma na 'yan satsin nan an sa musu kaya. Suleiman ya karaso wajen motan ya ce, ni fa ban gane me kuke yi ba, wannan ai ba adalci ba ne, za ku shiga mana gida da gadara sai. Dadi ya kalle shi babu shiri ya haɗiye sauran magana da yake ƙoƙarin yi. Bai ce da shi komai ba, ya mayar da kallon shi wajen sas ɗin nan ya ce, ku tambaye shi takaddan sakinta, in bai bayar ba ku lallasa min shi. Jin hakan Suleiman ya fara neman wajen guduwa, kafa ɗaya ɗaya daga cikinsu ya saka mishi ya faɗi tim a ƙasa, ya buga bakinsa a ƙasa sai jini. Hajiya ta kurma ihu tare da ɗaura hannuwa a kai ta ce, za ku kashe shi ne? Wannan wani irin zalunci ne? Dadi ya ce, lokacin da ɗanki ke zaluntar ta baki tana cewa zalunci ba ne sai yanzu? Baki ga zaluncin ba sai yanzu? Sai yanzu da na ce ba ta takarda yake ƙoƙarin ya hana ta takardan. Baki kalli zalunci a haka ba? Baki ga cewar zaluntar ta zai ba yasa ba zai ba ta takardan ba? Wato sai yanzu kike tunanin cewa za a zalunce shi a gaban ki ko? Ɗaya ya kama hannuwan shi guda, ɗayan ma haka, suka tayar da shi tare da murɗa hannuwan shi kamar ma zai dawo baya. Ya saka ƙaramin ihu, Hajiya ta taya shi ihun kamar ma ita aka wa wannan hukuncin. Inda su daga cikinsu suka mayar da hannayen shi baya, ɗayan kuma ya haɗa duka ya riƙe, ɗayan kuma ya ce, oya sake ta. Suleiman da idanuwan shi raina fata ya ce, haka kawai ma ina son matata za ku ce in sake ta? Allah ya sani ina matuƙar son ta, ba zan kuma iya rayuwa babu ita ba. Dadi ya ce, ashe ka kusa mutuwa, dan wallahi sai ka sake ta ko su karairaya min kai a nan. Ka san ma kana son ta ka dinga wulaƙanta ta, kana saka ta cikin damuwa da tashin hankali kullum. Ni dai kan ina son matata kuma bana wulaƙanta ta, ku tambaye ta. Ita ma tana so na. Ya Abba ne buge mishi baki da ɗayan hannuwa, dama gashi a fashe, don haka ma ya saka ƙaramin ihu yana share jinin bakin shi da kafaɗa. Zaitun daɗi kamar ya kashe ta sai kallon Hajiya take, don ma sun haɗa idanuwa sai ma ta yi fari da idanuwanta tana yi mata wani murmushi irin na mugunta. Da sauri ta koma ciki kamar ma wacce ta yi mantuwa. Mai aikin Radina ta tarar a kicin tana kuka ta ce, ke tashi ki tattara kayanki mu tafi, ai kafanki kafan uwar ɗakin ki. Da sauri yarinyar ta fara haɗa kayanta cikin farin ciki ta fito da jakan kayanta. Ɗaya daga cikin 'yan satsin ya hau dukan Suleiman a ciki dan ma ya ki furta mata kalmar saki. Sanda ma ya ji jiki sosai ya ce, ku tsaya ma zan sake ta. Suna tsayawa ya ƙi yi magana, ya tsaya ma giya da rantse-rantse cewa yana son matar shi. Inda yake shiga ba nan yake fita ba, kuma gashi an ritsa shi daga shi sai mai gadi, kuma ga motan gandama gandaman 'yan sas. Shi yana ganin wannan alhajin ya san cewa wallahi nesa ba kusa ba ya fi ƙarfin ya yi masa irin wannan abun, yana da ɗaurin gindin da bai isa ya ce zai ja da shi ba. Ganin za su ci gaba da dukan shi, Hajiya ta fara ba su haƙuri ta ce, don Allah ka sake ta, daga baya za mu sasanta, in ma babanka ma ya dawo kar su lahanta min kai. Dadi ya ce, za ka sake ta koko sai an karya ka? Bai amsa ba, don haka ma Dadi ya ce, bai da ku ba, ku ci gaba da tambayan shi, in ya ji a jikin shi zai sakar min ya.
Abi ya ce, "Alhaji, da kai haƙuri mun yi abun nan a natse, kar mu yi saurin yanke hukunci, ya zama tana son mijinta." Dadi ya ce, "Ko tana son shi ya zama dole ta haƙura da shi, don ma ba son ta yake ba. Duk wanda yake son ka burin shi ya kyautata maka ne, ba wai ya kuntata maka ba. Wani irin so ne haka kawai ya sake ta? Don haka ba ma bukatan wannan son." Suka ci gaba da dukan shi ba don ma ya so ba, ya ce, "Na ji, na sake ta sake ɗaya." Suka sake shi ya faɗi a ƙasa yana mayar da wani numfashi. Nan suka shiga mota don barin gidan. Suleiman ya ce, "Ban sake matata ba har ƙarshen rayuwata, ita ce matata, don an tilasta min sakinta ne, kuma kun san bai saku ba. Ku sani bata da wani miji sai ni." Da ƙarfi yake magana, dukkaninsu kuma sun ji abin da ya ce. Ba su kalli ma inda yake ba suka fice abinsu. Gidan su Radina suka wuce dukkaninsu. A tsakar gida suka yi fakin, Radina ta ki shiga ƙiri-ƙiri, ta ki daga kafanta. Momi ta ce, "Kun gani, wallahi ba ta son shiga gidan nan, kuma ma ba ta son masu gidan. Dan ɗazu ma da Ummi ma ta taɓa ta, cire hannuwanta ta yi a jikinta. Gaskiya kar ma ku fara zancen a bar nan. Kar ma ku fara zancen a barta a nan wurin, ba zai yiwu ba." Da ƙyar dai aka rarrashe ta ta shiga ciki tana ta kuka. Duk suka zazzauna, Dadi ya ce, "Maza ka je makarantar yaran nan ka ɗauko su, kuma ku je da mutanen nan su saka hannuwan cewa kar a bar wani ya kuma ɗaukan su sai kai, kafin nan mu samo musu direba daga yau zuwa Friday." Ya Abba ce, "To Daɗi." Ya fice daga ɗakin, ko kuma in ce ya fice daga gidan. An kai ruwa rana kafin Mummy ta amince ta bar Radina a gidan, amma da sharuɗa masu dama. Ummi ta yi mata alƙawarurruka kafin nan ta amince. Ya Abba ya dawo da yaran Amir da Amira. Ba su son su masu shiga, don dai ba yadda ma suka iya ne. Bude side ɗinta da ke ciki yayi. Hassana, Husaina, Zaitun da mai aikin Radina ne suka shiga gyara ko ina na wurin. Two bedroom apartment ne, duk ɗaki da toilet a ciki, sai kitchen da dining room. Akwai haɗaɗɗun kayan ɗaki a ciki, komai da komai akwai, hatta kayan kitchen. Suka jejjere kayanta a cikin babban ɗaki, yaran kuma aka jera musu nasu da na mai aikinta. Suleiman ya ki shiga ɗaki, ya zauna tsakiyar gida, idanuwan shi ya kaɗa ya yi jajir. Sai sauƙi ajiyan zuciya yake akai-akai. Hajiya ta yi rarrashin, ta yi faɗan duk a banza. Ta kira Alhaji yana ɗagawa tsaitsaye suka gaisa, ta ce, "Alhaji, gaskiya ka yi sauri ka dawo, iyayen yarinyar nan sun zo har gida sun mana rashin mutunci, sun tafi da ita bayan sun tilasta wa Suleiman ya sake ta, dan ma ba a san shi yayi ba, dukan tsiya suka yi mishi. Ya kamata a karɓo mishi yanci, dan ma ba ƙaramin wulaƙanta shi suka yi ba. Sun wulaƙanta mu, wallahi ba irin wulakancin da ba su yi mana ba." Alhaji ya ce, "Alhamdulillah, na taya ta murna, Allah ya ƙwace ta daga hannunku. Ba abin da zan yi akai sai dai ma in taya ta murna, ko kuma ku da Allah cutar da ita da kuka yi." Dip ya kashe wayan shi. Kallon wayan ta tsaya ta yi cikin matuƙar mamaki, ta yi kwafa ta ce, "Ba haka suka barka ba. Wallahi tallahi ba haka suka barka ba. Akwai abubuwan da suka yi maka. Wannan abun ba yin kanka ba ne. Wannan abun ba yin kanka ba ne. Ni na san halinka. Ta ya za a wulaƙanta mu, a tozarta mu, ka ce wai wai ka ji daɗi? Wannan ba yin kanka ba ne." Hankalin Suleiman bai kuma tashi ba sanda ma ya ga lokacin dawowa daga makaranta ya yi, yaran ba su dawo ba. Ya tuna har da ma kayan su fa aka fitar. Nan ya figi mota ya nufi makarantansu. Yana zuwa aka bashi bad news ɗin da ya kuma ɗaga mishi hankali ba kaɗan ba. Ranan kamar zai hauka haka yake jin kanshi. Duk yadda ya so bacci ya ɗauke shi, kasa runtsawa ya. Dadi ba su bar gari ba sanda ma suka ga Maradin ta fara sakewa, har ma tana magana kaɗan kaɗan. Gaba ɗaya ta canza, ba ta fara'a ko kaɗan, magana ma ba sosai take yin shi ba. Ta fi son ta zauna ita kaɗai ta yi ta tagumi tana bin kowa da idanuwa. Hajiya na zaune ta zuba tagumi, ta kasa nemo kalma guda ɗaya tak da za ta faɗa. Abin duniya duk ya biya ishe ta. Can Ummi ta miƙe har da ma canza tafiya ta ce, "Hajiya, na yi ciki, in kin gama sai ki gaida ma gida." Ta yi shigewanta ta da kiro ta rufo ƙofa da ƙarfi. Zumbur Hajiya ta miƙe ta yi waje. Ji take kamar tunda take a rayuwanta ba wanda ya taɓa muzanta ta kamar yau. Suleiman ta tarar yana zaune a ɗan dakalin ma da ake kewaye fulawa da shi, ya kama haɓar shi da duka hannayensa guda biyu. Ya yi zurfi cikin tunani, tilon ɗanta ya ba ta tausayi ba kaɗan ba. Ta ya fito shi ya miƙe jiki a sanye suka tafi. Da daddare bayan Alhaji ya dawo ta gaya mishi cin mutunci da take ganin ma an yi musu. Ta ƙara da cewa an banda ma abin Suleiman har ma zai damu kanshi akan wannan sadaka yallar, ga mata nan duk inda ma ya zaga yana da kuɗin ma da 'yan mata da mata za su yi rububin shi. Maimakon ma ya zuba kuɗinsa ya ɗirko guda biyu a rana ɗaya, Zai tsaya ma ɓata lokacin shi a banza akan wannan sadakan yallan? Sababi take kamar ma za ta ari baki, yana sauraron ta. Kala ƙala ma bai ce mata ba har ma ta dire. Ganin ma bashi da niyan yin magana yasa ta ce, "Haba Alhaji, ka bar ni ina ta zuba kamar ma wata sabuwar kamun hauka, baka ce min komai ba. Wato ko me zai tafasa ma ya tafasa ta ƙone ko? Wallahi duk kai ma baka kai ne ka ɗaure musu gindi suka iskanci da suka ga dama. Waye su, me suke da shi? Ko da ma ba za ta dawo ba, ta ba mu 'ya'yanmu, tunda dai ba su ta ba da su ta zo gidan nan ba. Akan me za ta tattara mishi yara ta tafi da su? In ma ba za ka iya yin komai akai ba, ni zan ma yi. Kana ganin inda yaron nan ya lalace ya fice a hayyacin shi, ko tausayin shi ma ba ka yi? Kuma na san saboda yaron nan ne ma ba dan ita ba, duk abin da yake nan saboda 'ya'yansa yake ba dan ita ba. Kin gama?" Ya tambaye ta bayan ta dire. "Eh, na gama," ta bashi ansa cikin kumbura, tana kumbura bakinta. "Na shiga ciki? A gaje nake, ina buƙatar hutu. Da zuwanki kin cika ni da magana mara kan gado. Ki je ki duk abin da kika ga dama, amma ni dai kan ba zan goyi bayan ƙarya ba." Ya shige ciki ya barta da tsananin mamaki. To, a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 27.